Gidan 'Yan Bariki, kashi na 35. Ta yi shiru lokaci ɗaya kuma ta saki hannun Sultan. Daidai lokacin Aryan da ke goye bayan Sahana ya saki wani irin ihu yana kuka, yana zabura kamar zai faɗo bayanta. Da sauri Sultan ya karɓe shi, hancinsa da bakinsa ke fitar da jini har da kunne. Gaba ɗaya sun ruɗe, ga mutuwar Farida, ga Aryan na cikin wani hali. Waje suka fita da gudu suna kiran dakta. Suka karɓi yaron suka fara bashi agajin gaggawa, amma ina, rai ya yi halinsa. Dakta na sanar da Sultan ya yanke jiki ya faɗi, Sahana ma haka. Sai lokacin su Afiya suka san Allah ya karɓi Farida, ga Aryan shi ma Allah ya karɓa. Kuka suke yi kamar ƙananan yara, abin ban tausayi. Sakinat ko ba kuka ba komai, ko motsin kirki ta kasa yi. Wani zafi zuciyar take yi, ta rasa gane wane yanayi take ciki. Ba abin da ya fi firgita ta irin mutuwar Farida. Allah ya sa mata son ta cikin 'yan watannin nan da suka yi. Tunawa ta yi lokacin da Farida ta karɓi filet ɗin abincin da ke hannunta ta ƙwace, tana gaya mata baƙaƙen maganganu. Allah sarki rayuwa, yau kai ne, gobe kuma ba kai ba ne. Sai lokacin wasu hawaye masu zafi suka samu damar zubo mata a fuska. A hankali ta samu damar tashi zuwa ɗakin da Farida take har an shafe ta. Fuskar ta ɗauke da murmushi kamar za ta yi magana. Sakina ta ce, "Farida, Allah ya sada ki da mala'ikun rahama, ke 'yar aljanna ce insha Allahu. Allah ya karɓi baƙuncinki." Ta fito tana kuka. Afiya ta sanar da Dadi abin da ke faruwa. Cikin lokaci kaɗan sai ga motoci sun zo. Sultan da Sahana babu wanda ya san inda kansa yake. Gawar Farida da Aryan aka ba su suka tafi da ita gida. Zuwa da safe a kai su gidan gaskiya. Sakina ta tsaya nan wurin su Sultan na asibiti. Wajen sallar asuba Sultan ya farka. Ya cire ruwan da aka sa mai ya fito. Zaune ya ga Sakinat bata yi bacci ba, ta zuba uban tagumi. Bata san ma ya fito ba sai da ya yi gyaran murya tukun. Kana ta ɗago kai suka haɗa ido, ta kawar da kanta. Ya ce, "Sakinat, ina ɗana Aryan?" Ta ce, "Dadi ya tafi da su gaba ɗaya. Mu ne kaɗai a nan." Shiru ya koma cikin ɗakin yana kallon Sahana da ke bacci. Ganin ta fara motsi alamar za ta farka ya koma gefe. Tana buɗe ido ta fuske ruwan da aka sa mata. Za ta fita da gudu Sultan ya tare ta. Rungume ta yi a jikinsa yana buga bayanta alamar rarrashi. Ajiyar zuciya take saukewa cikin shashshekar kuka. Hannunta ya jawo suka fito, ya ce wa Sakinat su wuce gida. Ko magana ba su yi da dakta da ke kula da su ba, ya ja motar suka wuce gida. Hajiya Uwani ko ta kasa ta tsare tana jiran dawowarsa asibiti. Sai ga su Dadi sun dawo. Inna Lada aka kira bayan an shiga da gawar Farida ɗakin ta tare da Aryan. Dadi ya ce ta yi wa Inna Mairo magana, duk abin da ake buƙata. Ta gaya wa direba da safe ya siyo saboda ita ce ta iya wankan gawa. Hajiya Uwani kuwa jin Farida Allah ya karɓi ranta ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Ta ce, "Gaskiya Farida kin rage min aiki." Inna Lada ta ce, "Magana kike yi ne Hajiya?" Saboda a sarari ta yi maganar ta ji abin da ta faɗa. Uwani ta ce, "A'a, ba komai." Ta juya zuwa fat ɗinta. Gaba ɗaya mutuwar bata dame ta ba. Sa'afiya ko kallonta ba su yi ba suka shige fat ɗinsu. Saboda idan suka tsaya za su iya kashe Uwani. Sultan kuwa yana isowa ɗakin Inna Ladi ya nufa. Addu'o'i ya yi wa Farida sosai, kana ya ɗauko Aryan. Ya ce da shi zai kwana, ya fito zuwa fat ɗinsu. Lokacin Sahana da Sakinat sun shige ciki. Falo suka zauna kowa da abin da ke damunsa. Sultan ya shiga zama ya tare da ƙarewa Aryan kallo. Idan ba gizau idanunsa ke yi mai ba, wannan yaron shine ya gani hannun Taj. Sahana ce ta katse mai tunani da cewa, "Ya Sultan, yanzu shikenan na rasa Aryan, yanzu idan ya Taj ya samu wannan labarin, ban san wani hali zai shiga ba. Wallahi yana masifar son Aryan, ko bacci tare suke yi, ya mai wanka ya gyara shi, duk wani abu da uwa ke yi wa ɗanta ya Taj ya yi wa Aryan." Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da sabon kuka mai taɓa zuciya. Sultan ya yi shiru kamar ya ɗan shiga ruɗu. Ya ce, "Wai dama ke ce na gani cikin motarsa kina bacci har ya kai ni filin jirgi?" Ɗaga mai kai kurum tai saboda kuka ba za ta iya magana ba. A ƙarshe Sakina ce ta gaya mai komai. Washe gari da safe da kansa ya yi wa Aryan wanka, ya yi mai sutura, ita ma Farida haka. Sai da za a fita da su Hajiya Uwani ta fito babu wata addu'ar kirki. Bayan an musu sallar janaza aka wuce da su makabarta. Bayan an dawo Sultan ya ce ba za a yi zaman makoki ba. Aka yi addu'a kowa ya watse, Umman Kamal ce kawai bata tafi ba. Sai lokacin uwa nake tambayar ina abin da Farida ta haifa. Sakina ta ce, "Kina da alaka da abin da ta haifa ne?" Uwani ta ce, "Ke marar kunya, kama man bakinki. Ni ko nake da alaka da su.
Don ni ce uwar riƙonsu, a halin yanzu ba su da wani gata wanda ya wuce ni. Sahana ta taso a zafafa ta ce, gatan gidan uwarki da ubanki, to yara dai duk maitarki wallahi ba za a baki su ba. Uwana ta ce, jar uban nan, to wallahi ko Sultan da ya haife su bai isa ba, dole a bani yaran nan. Kuma idan kika kuma zagi na sai na gaya miki abin da baki taɓa zato ba. Afiya ta ce, yanzu akwai wani abu da zaki iya yi mata wanda ya wuce na jiya da kika aikata mata? Wallahi kin yi asara kuma sai kin ga sakayya. Muguwar banza, azzaluma marar imani. Uwana ta ce, ke fita ido na wallahi. Idan ba haka ba kuma Lili da bata so magana ba ta ce, idan ba haka ba me zaki mata? Ita ma kashe ta zaki ko yaron ta zaki sa a kashe kamar yadda kika yi wa Suhana? Dam ƙirjin uwa ne buga duk ta ruɗe. Sai cewa ta yi, aushar da za ku yi min tunda kun ga na fi ƙarfin ku, to ƙwalelan kare da hantar kura. Tana gama faɗar haka ta bar falon zuwa fat ɗinta. Tana fita ‘yarta Maryam ta ce, Anti Sahana, wallahi kar ku yarda a bawa momi yaran nan, za ta iya illata su. Sakina ta ce hakan ma ba zai faru ba. Sahana ce ke shayar da yaran idan suka yi kuka. Bayan kwana 3 uwana ta tayar da fitina sai ta karɓi yaran. Nan fa ta ga rashin mutunci mai lasisi wanda ya ci uban na Afiya. Sultan ne ya mata tas, kana ya ce wallahi idan ya ga ko mai kama da ita a fat ɗinsu sai ya kashe ta. Ranar kamar mahaukaci ya zame mata. Washe gari da safe Sahana ta yi Sultan magana za su tafi gida. Tana so ya bata takardar saki. Ba musu ya mata saki biyu. Kana ya ce su bari zai kai su gida da kanshi, saboda Farida ta ce ita da Sakinat su kula mata da yaran. Saboda haka ya bar wa Sakina ta amanar su. Zai rinka zuwa ganin yaransa akai-akai. Idan an yaye su zai karɓe su. Zuwa lokacin ya samu mata ya yi aure. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe suka yi wa Sa'afiya sallama suka tafi. Hajiya Uwani bata san wainar da ake toyawa ba. Jirgi suka shiga sai garin Kaduna. Da yake Sultan yana da gida a garin, ɗaya daga cikin yaransa ya kira ya kawo mai mota. Tambayar sai wace unguwa za su sauka. Nan Sakina ta gaya mai gidan da za su je. Sultan ya ce ai na san gidan. Har suka isa cikin unguwar babu mai magana cikinsu. Suna isa gate ɗin Sultan ya danna hon, mai gadi ya buɗe suka shiga. Fakin ya kana suka fito. Kai tsaye suka nufi cikin gidan. Ƙofar falon suka tsaya suna knocking. Momi ce ta zo ta buɗe ƙofar, wato matar Alhaji Ibrahim. Ganin Sultan ta saki murmushi ta ce, a'a, yau Sultan ne a gidan namu, ko dai ɓatan kai kai ne, saboda idan ba abokinka na gari ba ba mai ganin ka. Murmushi ya ce, a yi haƙuri Momi. Lokacin da Sahana ta ƙaraso ƙofar falon, Momi kuwa har ta juya zuwa ciki. Tare suka shiga da Sultan. Hajiya Binta na zaune tana cirewa Asif a kaifa. Sallamar su ce ta sa ta ɗago kanta. Carab idanunta a kansu na Sakinat. Wata zabura ta tana nuna ta da yatsa. Bakinta na rawa amma ta kasa magana. Sakinat kuwa ƙarasawa ta wajenta tare da zubewa ƙasa. Tana dafa ƙafafuwanta. Sahana kuwa runguma Binta ta tana rushewa da kuka. Sultan kuwa ɗan kallo ya zama. Ya kafa Binta da idanu, kansa ya je yana sarawa. Wannan fa ita ce yayar ummansa Fatima. Kenan su Zainab ƙannansa ne? Ya salam. Momi ce ta fito daga kicin hankali a tashi jin sautin kuka. Ita ma tsaye tai tana kallon su. Ko ba a faɗa ba ta san yaran Hajiya Binta ne da ake nema. Gaba ɗaya runguma juna suka yi. Sun jima a haka sannan suka baje kan kujera. Momi ta ce, alhamdulillah, Allah ya raba wannan faɗan da ake yi a kanku. Zainab da Sakinat sun dawo lafiya. Bara na kira Alhaji na sanar da shi wannan kyakkyawan labari. Sultan ko juyawa ya zai fita, Binta ta dakatar da shi. Ta ce, yaron kirki, don Allah ka dawo ka zauna mu gaisa. Na yi ma godiya da ka sada ni da ‘ya'yana. Rintsa idanunsa ya yi saboda muryarsu iri ɗaya da ta ummansa. Kamar ba zai dawo ba Sakina ta ce, don Allah ya Sultan ka dawo. Ga ummanmu, ita ce mahaifiyarmu kuma ita ce yayar ummanka. Lokacin Alhaji Ibrahim ya shigo falon, saboda farin ciki san bai kula da Sultan ba. Momi kuwa sakin baki ta yi galala. Yanzu duk tsawon shekarun da Sultan ke zuwa gidan nan wurin ta jashe ‘yan uwa ne. Alhaji Ibrahim kuwa runguma su Sakina ta yi. Gaba ɗaya suna farin cikin ganin juna. Kukan ‘yan biyu ne ya ankarar da su. Sai lokacin kowa idanunsa ya kai ga yaran. Sultan kuwa fita ya, Momi ta ce, Sultan ka dakata. Allah ya kawo ka cikin danginka. Alhaji Ibrahim ya ce, wani Sultan, abokin Muhammad Taj? Momi ta ce, shi fa, ai yaron ƙanwarka ne Zainab. Takawa ya yi wurin Sultan amma kafin ya isa Sultan ya fita falon. Motar sai ya shiga da gudu ya bar gidan. Dole Daɗi ya dawo jin abin da yake faruwa. Nan Sahana ta ba su labarin komai. Sakina ta ɗora da cewa bedroom ɗinsa ta shiga lokacin ya yi tafiya tana gyara mishi. Shi ne ta samu album ɗin hotuna a durowa.
A nan ta ga hoton Hajiya Binta da Zainab da Alhaji Ibrahim lokacin suna yara, har wasu sauran hotunan ta gani. A nan ta gane komai. Alhaji Ibrahim ya ce yanzu ina Taj yake, saboda shi ne kaɗai zai dawo da Sultan gidan nan. Ya kula Sultan bai yi farin ciki da ganinsu ba saboda abin da ya yi wa mahaifiyarsa. Momi ta ce wannan gaskiya ne, ya riƙe abin a zuciyarsa. Sahana ta ce Daddy, ya Taj na Dubai, can na baro shi, bai ma san na gudo ba. Hajiya Binta ta ce amma wallahi Ilham baki da hankali. Idan ya dawo sai na sa shi ya ci ubanki a gidan nan. Momi ta ce Allah ba zan bari ɗanki ya dakar min ya ba haka kawai. Daddy ya ce gaya mata dai. Gashi duk wannan kurin nata ya kamu da son ‘yarmu. Sai mun ga dama za mu bashi. Dukkaninsu suka sa dariya. Momi ta dama madara aka baiwa yaran. Ta ce Sahana ba za ta kuma ba su nono ba, gyara ta za ta yi. Daddy ya ce Fatima, ki sanar da mai gidanki an ga yaran. Ga su nan gidana cikin ƙoshin lafiya. Ta ce to yaya, insha Allahu. Ɓangaren Taj kuwa gaba ɗaya bai nemi Sahana ba. Sai washe gari da safe yana son ganin Aryan saboda ya yi kewarsa. Ya fito falo amma bai ganta ba. Ɗakin Aryan ya duba, da mamaki yake kallon ɗakin, gaba ɗaya ta kwashe kayansa. Bedroom ɗinta ya wuce, nan ma ba komai. Wannan ya tabbatar mai da tafiya ta yi ba tare da saninsa ba. CCTV kyamara ya duba, nan ya ga lokacin da ta yi komi ta bar gidan, har motar da ta shiga. Ɗaukar lambar motar ya kira ya bincika. Na aka tabbatar mai a daren ta hau jirgi zuwa Najeriya, shi yasa bai tada hankalinsa ba sosai. Amma yana kewarta ita da Aryan, sai dai ya sa wa ransa idan har bata neme shi ba ba zai kira ta ba, ko da son ta zai kashe shi kuwa. Kuma ya yanke shawarar ba zai koma Najeriya ba, daga nan Dubai iyakar ƙasa zai koma. Duk da cewa ya so ya hana zuciyarsa tunanin Sahana, amma abu ya gagara. Shi kanshi bai san yana son ta haka ba sai da ta mishi nisa. Yau ya kammala duk wasu abubuwan kamfaninsa, don haka ya soma shirin barin garin, sai ga kiran Daddy ya ɗauka. Bayan sun gaisa Daddy ya shaida mai abin da ke faruwa, ya ce insha Allah zai dawo sati mai zuwa. Daddy ya ce bai yarda ba, gobe yake son ganinsa. Ba yadda Taj ya iya, dole ya ce zai dawo. Ya ji daɗi sosai da kasancewar Sultan ɗan uwansa ne na jini. Ashe ba a banza ba yake masifar sansa. Ko kaɗan bai yadda wani abu ya taɓa Sultan sai dai idan baya kusa. Sai dai abu ɗaya da yake damunsa, bai ji Daddy ya gaya mai Sultan ya saki Sahana ba, kenan ba zai taɓa mallakar ta a matsayin matarsa ba. Gaskiya ba zai taɓa jurar ganinta da wani ba. Dole yana zuwa idan komai ya daidaita ya bar Najeriya kawai. Ɓangaren Hajiya Uwani kuwa, sai washe garin ranar da su Sakinat suka bar Sokoto ta samu labari. Ranar babu kalar zage-zagen da bata yi ba. Ta sa Daddy a gaba kamar wani ɗanta sai ya kira Sultan ya dawo mata da jikokinta. Daddy ya ta kiran wayar Sultan a kashe, dole ta rabu da shi ya fita. Gashi tana kiran namban boka mai duniya ba ta shiga. Tunani ta shiga ta yanda za ta samu hanyar karɓar yaran ko ta tsiya. Jidda ta shigo falon ba sallama ta ce Momi, ara min key ɗin motar ki zan fita. Uwani ta ce ba zan bayar ba. Dan ubanki ina taki motar? Na ga har mota uku gare ki, suna ina? Bata fuska Jidda ta yi kana ta ce kin ga Momi, ba zagi na na ce ki ba. Tambaya kawai ne, ki bani key ɗin mota. Uwani ta ce ba zan bayar ba. Idan ba za ki hau taki ba sai dai ki fasa fita. Tana gama faɗar haka ta nufi hanyar bedroom. Jidda ta ce wallahi Momi kin jawo kanki masifa, kuma na rantse da Allah sai na fita da motarki. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.